Wata babbar kotu a jihar Kano ta dakatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ko menene dalili? Masu kalamar sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu don jin dalilin dakatar da shugaban jam'iyyar. Kafin shiga cikin labarin namu gadan-gadan, idan wannan shine karin ku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Hasken Afirka, muna roƙon ku danna mana subscribing, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku comment. Idan kun kasance daga cikin waɗanda suka yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa a tashar Hasken Afirka, muna roƙon ku da ku yi mana liking kuma ku yi comment domin ci gaba da samun labaran namu da duk shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Babbar kotu a jihar Kano ta dakatar da shugaban jam'iyyar APC mai mulki na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Ta dakatar da shi ne bayan shigar da ƙara a gaban mai shari'a Usman Malam na Abba. Darakta Ibrahim Sa'ad ne ya shigar da ƙaran a madadin mutum biyu a mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano. Mambobin jam'iyyar da aka shigar da ƙaran a madadinsu su ne kamar haka: Mataimakin sakatare Laminu Sani da mai baiwa jam'iyyar APC shawara kan harkokin shari'a Haladu Gwanjo, waɗanda suke cikin mutum tara waɗanda suka dakatar da Gandujen a kwanaki 2 da suka gabata. Kotun kuma ta umarci Ganduje da ya daina kiran kansa a matsayin ɗan jam'iyyar APC. Mai shari'a na Abba ya dakatar da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC ta jihar Kano akan da ya guji yin katsalandan kan matakin shugabancin jam'iyyar APC a mazaɓar Ganduje, inda kashi 2/3 suka sanya hannu na shugabannin jam'iyyar APC suka saka hannu a kai, kamar da yadda kundin tsarin jam'iyyar ya tanada. A baya-bayan nan ne dai wasu shugabannin jam'iyyar APC mutum tara a mazaɓar Gandujen suka dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kada dai ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da ma labaran namu a duk lokacin da muka ɗora.